Bismillahir Rahmanir Rahim wa bihi nasta'in wa huwa khairun nasirun wa mu'in. Wa sallallahu ala khairi halqihi sayyidina wa nabiyyina wa habibi qulubana Abul Qasim al-Mustafa Muhammad wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin wa ashabihi al-akhyar. Yan uwa masu daraja masu bibiyan wannan channel mai albarka ta Alwahada Global Herbal Services, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa da ku a wani sabon shiri a wannan channel mai albarka wanda muke kawo muku bayanai da suka shafi magungunan gargajiya, addu'o'i mujarrabai. A yau da yardan Allah subhanahu wa ta'ala, kamar yadda muka saba, za mu kawo muku wata fa'ida ce ta lalata sihirin da aka ci. Muna da nau'ukan sihiri daban-daban. Akwai sihiri da ake zuwa ajiye mutum a wani wuri, misali a ajiye a bishiya ko icen kuka, ko a je a sanya shi a gidan tururuwa, ko a je a sanya a kabari, ko sihirin da ake zuwa a sanya a wato a icen tsamiya, ko sihirin da ake zuwa a sa a kwata. Duk dai ana yi ne domin cimma wata manufa daban-daban. Akwai wanda za a yi don a sa mai rashin lafiya, wani don a raba shi da wani, wani don a kawo masa matsala a wajen kasuwancinsa. To akwai nau'in sihiri da ake ba mutum ya ci, wato bai sani ba a sa mai wannan sihirin a abinci ya ci. Misali akwai sihirin da ake yi na soyayya, a mallaki mutum ya zama namiji sai abin da matan shi ta yi da shi, ko a'a mace sai abin da mijinta ya yi da ita, ko kuma masoyin shi ko wani, don dai a mallaki mutum ya riƙa yin abu wato abin da ya saba ma al'ada. Wannan nau'in sihiri na ci akwai aiki na musamman da ya keɓanta da irin wannan nau'in sihiri, wanda shi za mu bayar a cikin wannan bidiyo idan kuna tare da mu. Amma kafin nan, idan wannan shine karon farko kuma baka danna mana subscribe ba, to muna roƙon arzikinku da ku danna alaman subscribe da alaman ƙararrawa, hakan zai sa ku riƙa samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Kuma kar ku manta ku danna mana like domin ƙarfafawa, domin nuna godiya da cewa kuna jin daɗin abin da muke yi. Sannan ku yi sharing wannan bidiyo group group na WhatsApp da Facebook da sauran wurare domin al'umma su amfana da shi. Yanzu sai ku biyo mu a hankali ku ji yadda ake lalata sihirin wato da aka ba mu. Idan ana zargin an yi ma mutum sihiri kuma sihirin da aka yi an ba shi ne ya ci, kasancewar akwai nau'o'in yadda ake yin sihiri, wasu nau'ukan sihirin akan sanya ma mutum, akan je a sanya shi a bishiya kamar irin icen tsamiya ko kuka, wani nau'in sihirin akan je a sa a kwata, wani nau'in sihirin akan je a sanya a bola. Sannan wani nau'in sihiri akan ba mutum ne da ake son wannan sihirin ya yi tasiri a kansa ya ci wannan sihirin. Kuma misalin irin waɗannan nau'o'in sihirce-sihirce na ci, akwai sihirin soyayya, akwai sammu wanda ake yi domin a sa mutum rashin lafiya da sauransu. To idan ana zargin cewa sihiri na ci ne, wato wanda aka ma wannan sihirin an ba shi sihirin ne ya ci, to abin da ya kamata a yi shi ne ana iya samun ruwa ko wani abinci ko wani abin sha, sai a karanta waɗannan ayoyi da zan karanta yanzu. Waɗannan ayoyin kuwa ana karanta su a cikin abinci ne ko abin sha, sai a ba wanda aka ma sihiri ya riƙa sha ko ya riƙa ci, kuma ana son a ɗauki tsawon lokaci ana maimaita wannan aiki. Ga ayoyin kamar haka: Bismillahir Rahmanir Rahim, Bismillah khairul asma, Bismillah rabbil ardi was sama, Bismillah la yadur ma ismuhu shay'un fil ardi wala fis sama, wa huwa samiul alim. Ya hayyu ya qayyum bi rahmatika ya arhamar rahimin. Wannan ita ce addu'a da ake tofawa a abinci ko abin sha ko a ruwa ko a ma menene, a riƙa wato ba wanda aka ma sihiri na ci domin a lalata wannan sihiri ɗin. Ana iya yi, ana iya karantawa sau 7, ana iya karantawa sau 41, ana iya karantawa sau 11. Adadin da ya sawwaƙa za a iya karanta wannan addu'a a cikin abinci ko abin sha a ba wanda yake fama da lalura Shin sihirin na rashin lafiya ne ko sihirin soyayya akan mutum ya zama sai yadda aka yi da shi, ko mallaka wanda abin ya zo yana cutar da shi? In dai sihirin ci ne aka wato lizimci karanta wannan addu'a, za a samu lafiya, za a dace, sihiri zai lallace, za a koma kaman da. Har wa yau wannan addu'an ana karanta ta domin neman kariya. A nan za mu sa aya, sai ku biyo mu shiri na gaba domin samun wasu fa'idojin na daban. Idan kuna son ku riƙa samun fa'idoji da suka shafi magungunan gargajiya da addu'o'i mujarrabai da asrar, to ku danna mana alamar subscribe da alamar ƙararrawa. Hakan zai riƙa sa idan mun yi program a sanar da ku. Ga waɗanda muka yi bayani ba su gane ba, lokutan tambayar mu shine lokacin da za a tuntuɓe mu shine da ƙarfe 9 na safe zuwa 4 na yamma. Sannan za ka iya karɓan magani gare mu kai tsaye ko kuma wata buƙata ta musamman, amma ba mu ba da addu'o'i ko wasu asrar a cikin WhatsApp. Saboda haka domin samun wasu daga cikin asrar da muka bayar, ku garzaya Play Store inda ake aje manhajoji, za ku ga manhajar mu ta hanyoyin waraka a tafin hannunka. Kana rubuta hanyoyin waraka za ka ga manhajar mu, sai ku sauke domin fa'idantuwa.